Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki yadda ake rarraba kayayyakin agaji a Gaza. A Najeriya, gwamnan jihar Borno ya ce sojojin ƙasar na buƙatar kayan yaƙi na zamani domin su iya murƙushe mayaƙan Boko Haram.
Na gani dai kwanan nan sojoji sun ba mu goyon baya, muna aiki tare da su, kuma dole ne sai mun samu kayayyakin yaƙin zamani kafin mu samu sauƙi wannan abubuwan. Mun gaya ma president, kuma president ya bani tabbaci cewa za mu yi aiki tare don saboda mu kawo sauƙi.
A jamhuriyar Nijar, masana na ci gaba da tsokaci kan korar da shugaban mulkin sojin ƙasar ya yi wa gwamnan jihar Tawa.
Duk inda ka ga shugaban ƙasa tun hawan shi zo kyau ka ga ya ɗauki ƙuduri na tsige wani daga matsayin shi, tabbat akwai abin da ake zargin shi da shi.
To za mu kuma je jamhuriyar Kamaru, inda ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta kulla yarjejeniya da gwamnatin ƙasar, amma yanzu ga Awal Janyau da labaran duniya.
To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki yadda ake rarraba kayayyakin tallafin waɗanda wasu ƙungiyoyin da Amurka da Isra'ila ke mara baya a Gaza, inda ta bayyana tsarin a matsayin kawar da hankali daga abin da ake buƙata. Gidauniyar jinƙai ta Gaza da ake kira Gaza wato Humanitarian Foundation ta ce ta soma rabon abinci a ranar Litinin da dare. Tana shirin yin rabon ne daga wurare huɗu musamman a kudancin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji suna rabonsu ne wato a wurare 400 a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin gidauniyar da yin amfani da tallafi a matsayin makamin yaƙi ta hanyar amfani da wuraren da ke da kasada a fagen yaƙi, inda Isra'ila ke shirin killace Falasɗina miliyan 2. Iyalan mutanen da ƙungiyar Hamas ke tsare da su sun caccaki Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu saboda yadda ake ƙwallafa masa ran sakin 'yan uwansu, amma suka ji shiru. A wani saƙon bidiyo da yi ranar Lahadi, Mr. Netanyahu ya ce cikin 'yan kwanaki masu zuwa yana fatan sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin mutanen da ke hannu. Sai dai ofishinsa ya janye kalaman Firaministan. Dan uwan ɗaya daga cikin waɗanda ake garkuwa da su ya zargi Mr. Netanyahu da sanya wato tsoro a zukatansu. Ƙungiyoyin agaji a Sudan sun yi gargaɗin yiwuwar fadawa bala'in da zai shafi lafiyar al'umma yayin da cutar amai da gudawa da sauran cututtuka masu sauƙin kisa ke bazuwa daidai lokacin da kuma ɓangaren lafiya a ƙasar ke fama da ƙalubale. Kusan mutum 350 ne suka mutu makonnin baya-bayan nan sakamakon cutar ta kwalara a Khartoum, babban birnin ƙasar.
Humanitarian organizations say the cholera outbreak is a direct result of the
Wakilar BBC ta ce ƙungiyoyin agajin sun ce lamarin na faruwa ne sakamakon shekaru bayan da aka shafe ana yaƙi ba ƙaƙƙautawa. Hare-haren jirage mara matuƙa kan cibiyar lantarki a birnin Omdurman sun tilasta mutane shan gurɓataccen ruwa. An lalata asibitoci da dama a Sudan, inda ƙungiyar agaji ta MSF ta ce wato asibitocin kalilan da suka rage sun cika makil da marasa lafiya. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasar na tare da birnin Liverpool bayan wata mota ta kutsa cikin dandazon masu murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta samu a gasar Premier jiya Litinin. Mr. Starmer ya ce abin murna ya rikide zuwa na jimami da tashin hankali. Kusan mutum 50 har da ƙananan yara sun jikkata, wasu mutum huɗu kuma suna cikin mawuyacin hali a asibiti. Ga abin da wata da abin ya faru a idan take cewa.
We heard screaming, and as we looked up, the car was coming directly
Ta ce mun jiyo ƙara kuma muna ɗaga kai muka ga motar ta tunkaro mu kai tsaye. Tun dai 'yan sanda suka kama wani mutum daga Liverpool mai shekara 53. Manyan hafsoshin tsaro daga sassan ƙasashen Afirka na ganawa a birnin Moscow daidai lokacin da Rasha ke neman ƙarfafa tasirinta a nahiyar Afirka. Daga cikin mutanen da ke halartar taron akwai ministoci daga Nijar da Burkina Faso da Mali, ƙasashen da yanzu ke ƙarƙashin mulkin soji.
Ƙasashen uku kuma sun fice daga ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, kuma sun nesanta kansu daga ƙasashen yamma inda suka kafa ƙungiyar AES. 'Yan jarida sun ce ƙasashen Afirka da dama za su nemi faɗaɗa alaƙarsu ta tsaro, sannan za su so taimakon Rasha wajen magance matsalolin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Awal Janyau da labaran duniya. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin kira ga Isra'ila da ta buɗe mashigar Gaza domin ba da damar kai kayan agaji. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce taimakon da gidauniyar agajin jin kai ta Gaza za ta bayar kawar da hankali ne daga abin da ake buƙata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A baya, Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji na rabon kayan agaji ne a wurare 400 a faɗin zirin. Amma a yanzu gidauniyar, wadda ke da goyon bayan Amurka da Isra'ila, na shirin rabon kayan agaji a wurare huɗu kacal, kuma akasari a kudanci. Tun da farko gidauniyar ta ce ta kai manyan motoci maƙare da abinci zuwa abin da ta kira wuraren rabo masu tsaro a Gaza. Wani hoto a kafar yaɗa labaran Isra'ila ya nuna wasu mutane ƙalilan ɗauke da kwalaye, bayan kuma miliyoyin mutane ne ke matuƙar buƙatar agaji. Gidauniyar na amfani da jami'an tsaro masu zaman kansu 'yan Amurka da ke ɗauke da makamai, kuma tana tsallake Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayinta na babbar mai samarwa Falasɗinawa agaji. Shugaban gidauniyar ya ajiye aiki a ranar Lahadi, inda ya ce gidauniyar na nuna ɓangaranci kuma ba ta aiki bisa ƙa'ida. Gidauniyar dai ta musanta zargin. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyin bayar da agaji sun ce gidauniyar na ƙoƙarin amfani da agaji ne a matsayin makamin yaƙi ta hanyar dawo da wuraren raba agajin kusa da yankunan da Isra'ila ke shirin tattara Falasɗinawa miliyan 2. Zuwa yanzu wuri ɗaya ne kawai rahotanni suka bayyana cewa yana aiki, wato Tal al-Sultan da ke Rafah.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta biyu sun rasa rayukansu a cikin wata bata kashi da suka yi da mayaƙan Boko Haram ko ISWAP ta wato da tsakar daren jiya a jihar Borno. Haka kuma ta ce su ma maharan da yawa sun mutu a cikin lamarin yayin da sauran suka tsere. Wannan dai na zuwa ne sa'o'i bayan gwamnan jihar Borno ya gana da shugaban ƙasar Najeriya kan halin tsaron da jihar ke ciki. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da ta saka a shafin ta na X, rundunar sojojin ta ce haɗakar dakarun sama da na ƙasa sun yi nasarar kawar da wani mummunan harin da maharan na Boko Haram suka kai wa garin New Marte da ke ƙaramar hukumar Marte. Ta ce ƙazamin faɗan tsakanin sojojin Najeriya da mayaƙan na Boko Haram ya soma ne da misalin ƙarfe 1 da mintuna 35 na dare, kuma ya sanadin mutuwar sojoji biyu da kuma mayaƙan na Boko Haram ko ISWAP masu yawa. Ta ce yanzu haka sojojin sun bi sawun waɗanda suka arce ɗin domin farauto su. Wasu bayanai dai daga majiyoyi masu masaniya da abin da ya faru dai sun ce maharan sun kaddamar da harin ne kan barikin soji ta 50 Task Force Battalion da ke New Marte ɗin, amma sojojin Najeriya na ƙasa suka tunkare su kuma suka riƙe wuta, sai kuma suka samu ɗauki daga takwarorinsu na sama waɗanda suka yi wa maharan lugudin wuta, abin da ya tilasta musu ja da baya kuma suka arce bayan kashe da dama daga cikinsu. Wannan harin dai ya zo ne bayan da a yammacin jiya ɗin gwamnan jihar ta Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya gana da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke nan Abuja, inda ya masa bayanin halin da jihar ke ciki ta fuskar tsaro. Da yake zantawa da manema labarai bayan ganawar, Gwamna Zulum ya ce akwai buƙatar ƙarawa dakarun Najeriya da ke yaƙi da Boko Haram da ISWAP makamai da sauran kayan aiki.
Ina gani kun ji labari na tafi local government guda biyar, kuma alhamdulillah mun fara samu sauƙi. Na zo ne faɗa gaskiyan ma shugaban kasa, domin dole sai ya ji gaskiyan kafin ya ɗauki mataki. Waɗansu sun zo ba za su iya su gaya mishi gaskiya ba, mu mun zo mun gaya mishi gaskiyan ga abin da yake faruwa, kuma fi sabilillahi ya gamsu da abubuwan da na gaya mishi. Na gani dai kwanan nan sojoji sun ba mu goyon baya, muna aiki tare da su, kuma dole ne sai mun samu kayayyakin yaƙin zamani kafin mu samu sauƙi wannan abubuwan. Mun gaya ma president, kuma president ya bani tabbaci cewa za mu yi aiki tare.
Don saboda mu kawo sauƙi. Ni a matsayin na gwamnatin Borno, me ya kamata zan yi? Za mu tashi mu tsayin daka da maharbinmu da kuma Civilian JTF. Za mu taimaki sojoji mu haɗa kai mu kawo sauƙi. Na gaya wa shugaban kasa, ya bani tabbaci, kuma sojoji sun bani tabbaci, kuma na gani a fili cewa insha Allah za mu samu sauƙi. Ina kira ga mutanen Najeriya su yi mana addu'a.
Gwamna Zulum, wanda a kwanan baya ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar mayaƙan su ƙwace wasu yankuna na jihar, ya ce kawo yanzu babu yanki ko ɗaya da ya faɗa hannunsu, kuma jami'an tsaron ƙasar na ƙara ƙaimi wajen fatattakar su. Wannan harin na New Marte dai ya zo ne a daidai lokacin da sojojin Najeriya ke ƙara matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a zagayen tafkin Chadi da arewacin jihar ta Borno, inda mayaƙan Boko Haram da ISWAP suke yunƙurin sake kafa sansanoninsu. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a makwabciya jamhuriyar Nijar ma batu ne da ya shafi tsaro, inda shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗauki wani ƙuduri na tsige gwamnan jihar Tawa Kanal Umaru Tawaye tare da mai gurbinsa da Kanal Suleiman Ahmadu Musa. Hakan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da sojojin ƙasar fiye da 50 suka rasa rayukansu yayin wani hari da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kaiwa a wani yanki da ke jihar ta Tawa a iyakar ƙasar da Mali. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin daren jiya ne shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki matakin na tsige gwamnan jihar Tawa. Ba wani bayani da ya biyo bayan wannan mataki. Sai da 'yan ƙasar na ganin bai rasa nasaba da mutuwar sojojin ƙasar aƙalla 58, kamar yadda rahotannin baya-bayan nan suka ambato cewa sun jiyo daga majiyar kusa da tsaron ƙasar. Sai dai a cewar Abdulnasir Saidu, ruwa ba su tsami banza. Da walaki shugaban ƙasar ya kori gwamnan na Tawa.
Duk inda ka ga shugaban ƙasa tun hawan shi zo kyau ka ga ya ɗauki ƙuduri na tsige wani daga matsayin shi, tabbat akwai abin da ake zargin shi da shi. Shi kuma harka ta matsalar tsaro tabbata ne abu ne wanda nauyi ne wanda ya rataya a wuyan kowa da kowa, musamman su magabata, ya zamanto na ƙasa ne ko na jihohi ko na gundumomi ko na ƙananan hukumomi, kowa nauyi ya wajabta a wuyan shi na daidai iyakar da yake da inci.
Har yanzu dai gwamnatin ƙasar bata gasganta ko ta ƙaryata wannan harin ba. Majiyar kusa da tsaron ƙasar ce ta tabbatar da lamarin, tana cewa 'yan bindigar kan baburan da suka haura 200 ne suka kai harin, inda suka yi amfani da jirage marasa matuƙa na kundun bala cewa da drone kamikaze wajen tarwatsa sansanin. Tuni dai masharhanta irin su Ahmadu Dankwari suka fara cewa akwai matakan da ya kamata a ɗauka.
Ya zamanto mahukumta sun zamanto suna ba da bayani tsakani da Allah. Suna ba da bayani duka abubuwan da yake wakanuwa, ya zamanto ana shaida ma 'yan ƙasa su gane, tunda shi harkar tahiya an 'yan ƙasa suna sanin abin da ake yi, to in Allah yarda za su kama da addu'a ne ko ma da ƙarhinsu ne. Kuma ya kamata ya zamanto harkar tsaro ta zamanto harka ce ta kowa, ba sojoji kaɗai ya kamata a bari ba da wannan yaƙi, yaƙi ne irin na sunkuru. Kenan dole sai an dama da jama'a kuma a zamanantar da kayan yaƙinmu kuma da mu'amala da ƙasashe wanda suke iya kama mana, don saboda wannan yaƙin mu kaɗai ba mu iya yin shi. Kuma ya zamanto jami'an tsaronmu sun yi 'yan ta'adda wannan kayan aiki. Amma an dai ba wannan aka yi ba, a kullum za a ika zauwa a ika kawo farmaki, tun da irin yaƙin sari kanoke ne, 'yan ta'adda su zo su yi ta'asarsu sai su ɓace.
Ta hakan ne kuma Ahmadu Dankwari ya kira tare da shawara ga hukumomin mulkin sojan ƙasar, yana cewa.
Shawara ta ya kamata manyan sojojinmu ya zamanto sun sa ƙwarewar da gare su bisan wannan aikin na yaƙi. Tunda mu sojojin Nijar gaskiya sojoji ne masu hazaƙa kuma masu basira. To ya kamata manyan sojojin nan ya zamanto sun sa basira su cikin wannan tahiya.
To a ranar Lahadin da ta gabata ne rahotannin harin suka bazu a shafukan sada zumunta. Kuma daga wannan lokaci ne iyalai, 'yan uwa da abokan arziki suka yi ta yaɗa hotunan mutanensu da lamarin ya rutsa da su. Wannan dai ba shi ne karan farko ba da wannan sansani na Ikanewan ke fuskantar hari daga ƙungiyar IS a babban Sahara. Ko a watan Satumban 2024 an kai hari wurin, inda aka kashe sojojin ƙasar aƙalla 38.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. Yanzu kuma ƙarfe 3 ne da minti 14 a jamhuriyar Nijar da Najeriya, wato ƙarfe 2 da minti 14 a agogon GMT da wato Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. Ta nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Sudan, inda ƙungiyoyin agaji suka yi gargaɗi kan barkewar cututtuka masu sauran kisa a cikin ƙasar. Amma yanzu bari mu koma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bada wa'adin kwanaki 14 ga masu filaye da gidajen da ke birnin tarayya wato Abuja domin su biya harajin da ake bin su. Hukumar kula da filaye a birnin tarayya ta Abuja ta ce waɗanda suka kasa biya za su biya tarar naira miliyan 2 zuwa miliyan 5 tare da wanda ake bin su. Matakin da ya shafi filaye da gidaje fiye da 4,000 da ke wato birnin Abuja. Ga rahoton Abdu Halilu.
Sanarwar ta yi nuni da cewa hukumar babban birnin na Abuja na neman masu gidaje da filaye da su biya naira miliyan 5 tare da sauran kuɗaɗe da ake biya su bashi a baya. Sai kuma masu kadarori a unguwannin Maitama da Asokoro da unguwar Wuse ta biyu da Guzape, su kuma za su biyan haraji na naira miliyan 3, yayin da masu filaye da ke a unguwar Wuse ta ɗaya da Garki ta ɗaya da Garki ta biyu an ɗora masu biyan naira miliyan 2. A game da wannan mataki, na ji ta bakin Muhammad Muhammad, wani mai gidajen haya da kuma ke hada-hada filaye a Abuja babban birnin tarayyar.
Wannan abu ne mai kyau, tsari ne mai kyau, a ko'ina a duniya ana yin haka. Amma magana ta gaskiya shi ne yana da kyau gwamnati kuma ta tausaya, ya zama abin da za ta sa mutane din ya zama wanda ba zai gagari mutane ba. Domin wannan abin za ka ga aka yi shi yana taimakawa wajen mutanen ma da suke zuwa suna shiga filayen mutane su gina ba izini, ko runto da ake yi na wurare da sauransu. Duk wannan kaga zai kawo ci gaba da za a sami kariya. Na gaba kuma shi ne kuma gwamnati ya zama cewa ce amfani da wannan damar, ya zama kuɗin shiga idan ta samu, ya zama mutane su ga abin da aka yi musu da shi. So ina gani idan an yi haka ba zai zama abu mai illa ba.
Kana magana cewa gwamnati ta diba yanayin da ake ciki, kamar me kake nin cewa?
Eh to, saboda rayuwa yanzu ta yi tsanani a wajen kowa. Kaga yanzu misali ina da gidan haya, an ce min in biya kaza, kaga zan ƙara wa haya a wajen, shi ma sai ya biya. To kaga wannan irin wannan zaka ga an tsawwala mutane kenan. To amma idan aka yi abin da ya zama matsakaici wanda bai yi yawa ba, to zai taimaka wa mutane, kowa ya zama cewa ya yi abin cikin daɗin rai. Yadda kuma zai zama cewa kowa ya ji daɗi, ita gwamnati ta ji daɗi, su ma ragowar mutane kowa ya sami abin da ya kamata.
Ministan ya ce wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ta fito da shi ne domin tabbatar da masu filaye sun kiyaye dokokin biyan haraji da kuma tafiyar da su yadda ya dace. Haka ma ministan birnin na tarayya Abuja ya ce za a ɗauki matakin ladabtar da waɗanda suka mallaki gidaje da sauran kadarori da ba su yi musu rejista ba, inda su ma aka ba su wa'adin kwanaki 14 da su yi wa filayen da sauran kadarorinsu rejista ko kuma a ƙwace masu. Mr. Wike ya ce matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ta ɗauke shi ne sabili da buƙatar tabbatar da an biya harajin duk gidaje da filaye a kan lokaci, kasancewar abu ne mai muhimmanci a ɓangaren bunƙasa babban birnin na Abuja tare da samar da aikin yi ga jama'a. Ko dai a jiya hukumar babban birnin ta tarayya na Abuja ta kargame babbar cibiyar jam'iyyar PDP a game da rashin biyan haraji, to sai dai shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ce da a basu wa'adin sati 2 da su je su biya. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To ana ci gaba da zaman zulumi a garin Rano da ke jihar Kano bayan rikicin da ya barke sakamakon wani matashi da ake zargin ya mutu a hannun 'yan sanda bayan da suka kama shi. Al'amarin da ya sa wasu matasa da suka fusata kona charge office ɗin 'yan sanda na garin. A kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani jami'in ta a harin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garin na Rano da ke jihar Kano dai sun ce kawo yanzu dai faruwar wannan rikici dai ya tsayar da harkokin kasuwanci saboda fargabar da al'ummar garin ke yi na rashin sanin abin da kaje ya zo. Sun ce hakan ya biyo bayan kisan baturen karamar hukumar da ake zargin wasu fusatattun matasa sun yi sakamakon zarginsa da hannu a mutuwar abokinsu. Wani mazaunin yankin ya ce rikicin ya samo asali ne bayan da wani saɓani ya shiga tsakanin marigayin da al'ummar unguwarsu kan zargin da suke yi wa matashin da gudu a cikin unguwa akan babur da aka cire mofula da ke hana salansar babur ɓamɓaro, wanda suka kai shi kara wajen 'yan sanda, su kuma suka kama shi.
Wanda kuma rai ya yi halinsa a hannunsu.
Bisa complain na mutane na unguwa an kawo yaro ga 'yan sanda bisa kamun da aka yi mishi, shi kansa gyaran babur yake yi. Kuma yana hawa babur yana damun mutane a unguwa, mutane suna da complain. Aka samu wani ya tsaye da shi ya gaya masa cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne. 'Yan sanda suka kama wannan yaro. DPO ya masa dukan kawo ka. Da safe DPO kuma ya ɗauki yaron ya kai wa iyaye. Sannan ya kawo ₦10,000 ya ce gashi wai a sai kafani. Yara kuma suka biyo shi. Suka yi farin police har suka kona ofishin DPO. DPO ya fito suka bi shi kuma har inda ya gudun suka kashe shi. Na ana zaman cikin ɗarɗar gaskiya.
Jami'an tsaro fa akwai su yanzu a yankin?
Eh, akwai wadatattun jami'an tsaro an kawo kuma alhamdulillahi cikin dare cikin rana safiya yanzu duka suna nan ko ina kuma.
Shi ma dai wani mazaunin garin na Rano ya ce tun bayan faruwar lamarin suna cikin damuwa.
Gaskiya garin nan babu kowa a kasuwa, in ka ga motsin abu to motar 'yan sanda ce, amma ko kare babu.
Amma akwai wasu ƙarin wasu wanda suka samu rauni?
Akwai abokin yaron da aka harba, shi ma akwai wani man harbe shi a 'yan yatsu.
To kamar wane yanayi ake ciki?
San wanda an kakkama su da akwai 'yan wata makaranta mutum takwas aka kama a iya makarantar, suna cikin gidansu na hostel aka shiga aka kamo su su takwas, wai suna yin bidiyo. To suna yin gaskiya ne ba sa bidiyon.
Ya yanayin jami'an tsaro?
Akwai jami'an tsaro, mutane sun fara dawowa kasuwanci, jami'an tsaro sun ce su bar gurin kafin su dawo, don haka a yanzu dai gaskiya ba wani kasuwanci da ake yi a garin Rano.
Sai dai a wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kano SP Abdullahi Kyawa ya fitar, ya tabbatar da faruwar lamarin. Sai dai sanarwar ta ce matashin mai suna Abdullahi Musa ya mutu ne sakamakon yadda ya nuna rashin kwarin jiki, wanda hakan ya sa suka kai shi babban asibitin garin Rano, inda kuma ya mutu a safiyar jiya Litinin. Haka kuma sanarwar SP Kyawun ta ce matasan da suka yi wa ofishin nasu tsinke sun kona motoci 10 tare da sace wasu daga cikin kayan aikin 'yan sanda, sannan suka raunata baturen 'yan sandan yankin, wanda kuma hakan ya sanadiyar mutuwarsa. Kawo yanzu dai sanarwar ta SP Abdullahi Kyawa ta ce sun kama mutum 27 da suke zargin sa a tada rikicin. An dai daɗe ana zarge-zarge ga 'yan sanda a Najeriya da cin zarafi da tozarta farar hula a sassa daban-daban na ƙasar, inda wasu ke ganin ya kamata a ɗauki mataki kan lamarin. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da gwamnatin wato Kamaru akan yadda za a gudanar da taron ministocin ƙungiyar da za a yi a watan Maris na baɗi a ƙasar. Bangarorin biyu dai sun cima wannan matsayar ne yayin wata ziyarar aiki da shugabar ƙungiyar ta WTO Ngozi Okonjo-Iweala ta kai zuwa ƙasar ta Kamaru. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya wani lamari ne wanda galibi yake jawo dubban wakilai da masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa daga ƙasashe mambobi 164 na ƙungiyar. Za a gudanar da wannan taron da manufar tattauna harkokin kasuwanci da sauye-sauyen da aka samu musamman ma a baya-bayan nan game da harkokin kasuwanci a duniya, inda ƙasar Amurka ta buɗe sabon babi game da haka. Saboda haka aka ware ranakun 26 zuwa 29 ga watan Maris na baɗi domin tattauna lamarin ɗaya bayan ɗaya. Ta ɓangaren hukumomi a Kamaru, ministan cinikayya Louis Magloire Mbarga Atangana ya yabi wannan taro a matsayin wata nasara ta diflomasiyya ga al'ummar ƙasa. Kamaru ta sadaukar da kanta da gaske tare da yin azama wajen ganin wannan taron ya yi nasara, a faɗin shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya, Ngozi Okonjo-Iweala, wadda ta ƙara da cewa ta zo Kamaru ne domin yin aiki tare da hukumomi don cimma wannan buri. Saboda haka ajandar ziyarar Ngozi Okonjo-Iweala ya ƙunshi ganawa da Prime Minister Joseph Dion Ngute da Ministan Harkokin Waje Lejeune Mbella Mbella. Sakamakon wannan ganawar, ta gabatar wa ministan harkokin waje takaitattun bayanai game da yadda taron zai gudana, ta kuma miƙa mishi taswirar taron. Tare da Prime Minister kuma ta sanya hannu ne kan wata yarjejeniya da ke bayyana nauyin da kowane ɓangare zai ɗauka a wannan taron. Dangane da haka ne ta ziyarci babban zauren taron da su otel-otel inda za a sauƙi wakilan ƙasashe mambobin ƙungiyar. Wannan shi ne karo na biyu da za a gudanar da taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya a nahiyar Afirka bayan na birnin Nairobi a ƙasar Kenya.
A shekara ta 2015, wannan kuma shine na farko a yankin ƙasashen Afirka ta Tsakiya. Saboda haka ake sa ran cewa wannan taron zai ba wa Kamaru dama ta musamman domin inganta dabarun ci gaban ƙasar zuwa shekara ta 2030, wanda ke da nufin mayar da ƙasar cibiyar tattalin arzikin yankin. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Da ƙungiyoyin agaji a Sudan sun gargaɗin cewa ƙasar na gadda fada cikin wani ibtila'in da zai shafi kiwon lafiya yayin da cutar kwalara da sauran cututtuka masu saurin kisa ke yaɗuwa sakamakon taɓarɓarewar fannin kiwon lafiyar ƙasar. Ga fasarar rahoton Ann Soy.
Ƙungiyoyin agaji sun ce ɓarkewar cutar kwalara sakamako ne na rikicin da ake yi a Sudan ba ƙaƙƙautawa. Hare-haren jirage marasa matuƙa a cibiyoyin samar da wutar lantarki a birnin Omdurman na nufin cibiyoyin tsaftace ruwan sha ba sa samun wutar yin aiki. Haka zalika, man fetur ya yi tsada kuma ba a iya dogaro da ɗan tallafin da ke shigowa. Mutanen da suka yi nasarar tsira daga yaƙin zuwa yanzu an tilasta musu yin amfani da ruwan sha da ba shi da tsafta daga kogin Nilu. A gefe guda kuma ba a iya samun kulawa ta lafiya a wasu lokutan, yayin da a wasu lokutan kuma yakan yi tsada, sakamakon lalata fiye da kashi 70 na asibitocin yankin. Ma'aikatar Lafiya ta Sudan ta bayar da rahoton ƙaruwar masu fama da kwalara, inda ta ƙiyasta cewa akalla mutane 600 zuwa 700 ke kamuwa duk mako a cikin makonni 4 da suka wuce. Ma'aikatar ta alaƙanta hakan da ƙaruwar dawowar 'yan Sudan da dama yankin Khartoum, mutanen da a baya suka gudu daga gidajensu domin tserewa yaƙi, waɗanda a yanzu kuma suke dawowa, kuma dawowarsu na ƙara matsin lamba kan albarkatun ruwa na birnin. A makon da ya gabata, sojojin Sudan sun ce sun ƙwato ikon jihar Khartoum daga mayaƙan RSF. Ƙungiyar agaji ta likitoci wato MSF ta ce cibiyoyinta da suka rage na cike da mutane. Akalla mutane 500 suka kamu da kwalara cikin rana ɗaya a makon da ya gabata a Khartoum.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da fasarar rahoton Anso. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi bako ba.
To madalla, to a shafinmu na bbchausa.com babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye shine ko ku biya harajin filaye ko mu ƙwace, wato ko mu ƙwace su, in ji ministan birnin tarayya.
Abuja kenan. Da masu sauraro, a nan kuma za mu sallama da ku a madadin Ibrahim Yusuf wanda ya tsara shirin da Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC.